Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan gidan TV mai albarka na Maga TV 3, wadda muke gudanar da karatu a ƙarƙashin shiri da ake na musan addininmu, wadda maudu'in karatunmu shine aure a musulunci. Idan ba a manta ba, sati da ya gabata mun yi bayani akan wa ya kamata ya yi aure. Kamar yadda muka kawo a karatun da ya gabata, akwai wadda aure yake wajibi ne a kan shi, akwai wadda aure yake haramun ne, akwai wadda aure yake makaruhi ne, akwai wadda aure yake mandub ne, akwai wadda kuma mubah ne, yani in ya ga dama yayi, in bai ga dama ba kar yayi. To idan ɗan uwa ka saurari karatunmu da ya gabata, karatunmu na yau shine idan ka kai ka fara neman auren, to ya ya kamata ka bi wajen yadda za ka yi ka nemi aure. Bayani ya gabata, amma yanzu abin da za mu ɗauka kai tsaye shine aure ba zai yiwu a yi aure ba dole sai ka ga mace, imma ka ganta, imma wani ɗan uwanta ya sanar da kai cewa yana da ƙanwa ko wani abu makamancin haka, ko mahaifiyarka ko mahaifinka ko wani daga cikin dangi a nuna ma cewa ya kamata ka je ka nemi wance. To ya ya kamata ka yi a wannan marhalan? Idan kai ne za ka ganta, shari'ar musulunci asasan ya hana ga ɗa namiji ya ga ‘ya mace, haramun ne ka ganta. Haramun ne ka ganta in ba tare da wani abu wanda ya baka dama ka gani ba. Amma idan za ka yi aure, to dole sai ka ganta, bayan ka ganta sannan ka ji kana son ta ko baka son ta. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki yake faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada zaɓi a matansa su je su gani, idan suna so su zauna da shi fa ni'ima, su zo su zauna, idan ko suna son abin duniya da sauransu to su je, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai sake su su je su samu duk ababen da suke nema. A wannan lokacin bayan da yani matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zaɓi su zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga Allah maɗaukacin sarki ya saukar da aya cewa to wayannan su ne matanka, kuma bai halasta ka sake su ba, sannan bai halasta ka sake neman wasu matan don ka aure su ba, ko da ko wa'annan matan kaga sun burge ka, kamar yadda ƙarshen ayan Allah yake cewa walau a'jabaka husnuhun. To kuma ba yadda za a yi ka ga mace ka ga ta burge ka, ko mace ta burge ka sai ka ganta. Idan ka ganta kenan sai ka ga ta burge ka ko bata burge ka ba, sannan za ka aure ta ko ba za ka aure ta ba. Wannan daga Alƙur'ani kenan. Idan muka leƙa a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya zo ke bashi labarin cewa zai yi aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ganta? Ya ce a ban ganta ba. Manzo Allah ya ce ka je ka ganta, saboda ansar idansu akwai wani abu, to ka je ka ganta. Ma'ana ka je ka ga yanzu ta burge ka a yadda take ko bata burge ka ba. Haka kuma Mughira shi ma da zai yi aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi a nazarta ilaiha? Yace la. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unzur ilaiha fa innahu ahra an yu'dama bainakuma. Kenan gani mutum ya gama ce lokacin da zai aure ta wani abu ne wanda yake shari'ar musulunci ya shar'anta. Abin da yake a kanka shine to yaya za ka yi ka ganta? Tsayawa za ka yi a inda take wucewa ka ganta? A'a, haɗuwa za ku yi da ita ko ya ya kamata a yi? Wannan shine abin da malamai suka yi magana a in za ka ga mace wadda za ka aure ta, akwai buƙatan iyayenta su sani ko iyayenta ba sai sun sani ba. Ashe idan ganinta za ka yi da farko ko ka ganta ne a hanya, wannan kai za ka ganta. Sai dai gani da za ka mata, an baka dama ka ga fuskanta, ka ga taffukan hannunta, ma'ana ka ga hannunta, ka ga fuskanta. Ba tsayawa za ka yi kai ta kallonta kamar wanda za ka je ka yi wani abu ba. La, ba haka shari'ar musulunci ya tsara ba. Fuskanta za ka gani kuma za ka ga hannunta. Idan ko iyayenta ne suka nuna ka je ka ganta ko wani abu makamancin haka, a wannan shi ma za ta yi kwalliya daidai gwargwado yadda za ka ganta. Ba za ka je ka same ta kana yani kawai bujuju haka ta fito maka wani iri, la, ba haka ake ba. Za ta sa kaya, za ta kwalliya da za ta yi ba wanda zai canza mata launinta ba, wanda zai fito da ita yadda take, amma dai ta yi kwalliya.
Haka kai ma in za ka je ustazu, ba za ka je da hula taɓa ni ka sha hadisi, ko kawai ka je da kaya bujuju kamar wani sabon mahaukaci saboda kai ustazu ne, ko kana so ka nuna cewa kai mai tawadu'u ne. Bari ka je in ta ga ka burge ta, to in koma menene dai, kai dai ga ka ga yadda kake. Ba haka ake ba ustazu. Za ka yi kwalliya, za ka sa kaya na kima, ba za dai ka nemo kayan aro ka sa ba, ko ka je ka yi abin da ya fi ƙarfinka. Za ka yi abu daidai kima da yadda ake yi, sai ka je sai ku zauna ka ga ta burge ka ko bata burge ka ba. In ta burge ka fa ni'ima, in bata burge ka ba khalas. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce abin da ya fi dacewa lokacin da mutum zai nemi mace, ya ganta ba tare da ta san cewa yana son ta ba. Saboda me? Idan ya ga bata mai ba, khalas shikenan. Ba sai an dawo an riga an shigar da iyaye a cikin al'amari. Bayan an shigar da iyaye kuma da ƙarshe sai ya je ya ga bata burge shi ba, sai a zo sai a fara wannan. Shine abin da ya fi ka ganta ba ta yadda iyayenta ma sun sani ba, tunda wannan gani ne. Bayan ka ganta sannan za a zo a yi maganan yaya kuma ya kamata a fara soyayya, iyaye sai sun sani ko iyaye ba sani ba. Wannan za mu yi bayaninsa insha Allahu bayan mun dawo minti 2 na ɗan hutu da za a yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.